Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Aminiya TV. Mai sauraro, kada fa ku manta da ku danna subscribe, sannan ku danna like, ku yi comment, ku yi share ɗin shi zuwa groups ɗinku, don haka ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan ci da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. Soyayya ta kuɗi shirme ce kashi na biyu. Mai sauraro, kada fa ku manta mun tsaya daidai inda kai in ka ga Amina dole ka yaba da ita saboda kyau da kwarjini da Allah ya mata. Amina tana makaranta ne a Legal. Wata rana Amina tana cikin ɗakinta tana tunanin rayuwar masoya. Ni gaskiya rayuwar nan ta duniya tana bani tsoro. Wai sai ka ga mutum yana ta fama da girman kai kamar shi ya halicci kansa. Da zaran wani abu ya haɗa ku da shi sai ya nemi ya ci wa mutum mutunci. Kuma ni ba abun da ya fi damuna kamar mutanen yanzu, musamman ma samari da 'yan matan na yanzu. Wai sai ka ji yarinya budurwa tana karanta wa saurayinta abun da ba zai yiwu ba. Ka siyo min kaza da kaza in za ka zo gobe ko jibi. Sai ka ce wani mijinta. Gaskiya duk mutumin da zai ce zai yi soyayya ta kuɗi to wallahi zai wahalar da kansa ne, in ji Amina. Saboda soyayya ta kuɗi shirme ce. Gwara ma mutum ya tattara hankalinsa waje ɗaya ya yi karatun ta nutsu, ya san ciwon kansa da mutuncinsa, don zai fi masa alkhairi. Kuma ya kamata mai kuɗi ya auri talaka, kar ya ce sai mai kuɗi ɗan uwansa. Hakan ba burgewa ba ne, don ba haka Musulunci ya koyar ba. Amma saboda rashin sanin haƙƙin talaka sai ka ji an ce mai kuɗi sai mai kuɗi, talaka sai ‘yar uwarshi talaka. Amina ke yin wannan furucin a cikin zuciyarta ba tare da furucin nata ya fito fili ba. Baba, gaskiya wannan labarin zai yi daɗi sosai, Ɗanlami ya faɗa. Baka ji yadda Amina ta sake tafiya wani sabon babi ba? Malam Lado ya ce, sannan ya ci gaba. Wata rana Amina ta dawo daga makaranta tana hanyar ta tafiya gida. Sai motar ta yi faci. Ya salam, ta ce lokacin guda ta fito daga motarta. Tana duddubawa ko za ta ga wanda zai taimaka mata. Ranar 2 ga watan 2 1992, misalin ƙarfe 3:30. Rana ce da ke ɗauke da daddaɗin yanayi sakamakon iskar da ke faɗawa sannu-sannu, kasancewar haɗari ya yi wa rana sigar sauri wajen mamayen ilahirin samaniya. Hakan shi ne ya bai wa ɗan kyakkyawan saurayi damar fitowa daga cikin madaidaicin shagon ɗinkin. Ga duk alamu jin daɗin yanayin ne ya fito da shi daga shagon nasa. Aminu kenan. Ɗanlami da sauran 'ya'yan da matana, kun ji kaɗan daga cikin labarin saurayi Aminu kenan. Don haka sai gobe in ya so sai na ci gaba da sauran abin da zan iya. Sai wani daga cikin 'ya'yan Malam Lado mai suna Hamza ya tashi. Gaskiya Abba, muna jin daɗin wannan labarin naka sosai da sosai. Abba, to ya take kayawa tsakanin Aminu da Amina, ko kuma wace alaƙa ce za ta shiga tsakaninsu da Amina? Hamza kenan, me kake ci na baka na zuba? Baka ji Hausawa suna cewa laifi tudu ne taka naka ka hango na wani? Haka ne Abba, Allah dai ya kai mu gobe da rai da lafiya. Amin Abba. Bayan fitar Malam Lado da sauran matan shi, sai Ɗanlami da sauran ƙannen shi ma suka tashi suka tafi don su kwanta. Washe gari. Bayan kowa da kowa ya gama karyawar safe ya fito falo ya zauna yana jiran Malam Lado ya zo ya ci gaba da basu labari daga inda ya tsaya. Bayan daƙiƙa 10 Malam Lado ya fito, kowa da kowa ya fara murna, sannan kowa ya sunkuyar ya gaishe shi, suka gaida da girmamawa. Bayan kowa ya gaishe shi sai Malam Lado ya yi tambaya akan yadda ya tsaya jiya da dare a cikin labarinsa. Sai wani yaro daga cikin 'ya'yan shi mai suna Ashrafuddin ya tashi sannan ya numfasa ya ce da Malam Lado, Abba, jiya ka tsaya ne a inda Aminu ya fito daga shagonsa. Gaskiya ne ɗana, yanzu kuma zan ci gaba daga inda na tsaya. Sai Malam Lado ya sunkuyar da kansa ƙasa sannan ya ci gaba da cewa kamar haka. Rashin sanin haƙƙin wani shine yake ɗawainiyar damun 'yan Najeriya. Aminu yake yin wannan magana a cikin zuciyarsa tare da maganar tasa ta fito fili ba. Lokaci guda ya duba wata mota ƙirar CRV da ta samu matsuguni a nesa da shi kaɗan.